Salamu alaikum. Na kun gama ko? Wallahi mun karaso. Ga kuɗaɗen nan. Wannan naira miliyan 300 ne. Kun san magana canjin kuɗin nan ta tashi. To kaga yanzu zuwa da wannan kuɗin banki matsala ce. Kuma to dai amma ku me shawara ku, me ya kamata ku ga me ya kamata a yi da kuɗin nan?
To ni dai shawara ta ana wata zan ba da. Tunda dai kaga ga yanayin canjin kuɗin nan ya zo, kuma yanzu kuɗin nan maƙudai ka ɗauke su ka je banki da su, sai an tuhume ka. An ce na aka samu wannan. To shawarar da zan ba da, gara mutum mu samu 'yan canji. Kaga dala, idan aka canzo mu dala sai mu aje ta lokacin da sabbin kuɗin za a fara bayar da su na Najeriya, sai mu je mu ba da dala sai a ba mu naira. Abin da nake ganin ya fi shawara kenan, mu nemi 'yan canji a canza mu kuɗi shine gaskiya.
Amma me kai?
A'a, ni a nawa shawara wannan ba mafita ba ce. Filaye ya kamata mu nema a siya. Idan shekara 1000 za su yi suna nan inda suke. Babu gara ba gunda. Amma akwai matsala a rungumi kuɗi maƙudai naira miliyan 300 mu shiga da su birni cikin gari neman canji. Amma idan fili ne, ni a nawa ganin fa shine kawai za a je a samu filaye, bayan idan sabuwar naira ta zo sai mu je in sayarwa za a yi sabon kuɗi hannu, ba gara ba gunda.
Salamu alaikum. Wannan hara ta yi, wannan hara alhamdulillah, wannan hara ta yi.
Ba dai to a dai ƙara tattauna, amma dai ni dai canjin nan na yi sa a canjin dalar nan.
Gara a wa alaikum salam.
Yawa barka.
Eh, na ji kuna magana ko magana mecece?
Kai kuma daga ina?
Na ji kama ana tattauna, na ce to ba yanzu shi ka san ita a takawa hawo da imani a zuciya in kai mutane suna dan hira ko suna dan wani abu haka, to ka zo ka ji magana mai aiki. Shi ne zan so in ji magana da kuke da Allah a gaya mu.
To yanzu wannan abu ka ji muna tattauna kenan.
Eh to ai ka san shugaban ƙasa an ce za a canjin kuɗi a Najeriya. Shi yasa muka tsama da dan tattauna nan akan abubuwan da za a yi.
To ku ne waɗanda za ku fito hoton ku a jikin kuɗin?
Habba kai kuwa baka ganewa ne. Nan da kake gani naira miliyan 300 ce a ciki.
Shekara ta uku a jiki.
Shekara 4 sai yanzu muke jin kishin kishin wai za a canza sabon kuɗi.
Ni ko kaga ban juri asara ba, ban taɓa dan yi asara ba. Yawa ni ban yi asara ba.
Yawwa to shi ne muke neman mafita.
An zo gurin, an zo gurin. To wannan aiki na ne, wannan dama ta ce. Saboda haka a banni in dama ta.
A haka?
Eh, idan har akwai taimakon da muku to ku tsaya ku saurare ni. Kun ga wannan kuɗin Najeriya ne sababbi. Kun gan su wanda aka yi, ba na son kuɗin su dinga yawo a hannun mutane saboda tsaro. Wannan kuɗin Najeriya ne sababbi.
Wannan gaskiya.
Yawwa kun gane? A abin da nake so da ku guda ɗaya ne. In har magana kuɗi kuke, ni ku bani in je in canjan muku. In har kuɗi ake, in ba ni ba kaf jihar Kano da Najeriya babu wanda ya taimake ku. Saboda ni akwai manyan masu kuɗi ma wanda nake masa canji. Kaga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nake masa canji. Dahiru Mangal nake masa canji. Alhaji Auwalu Irani ni nake masa canji. Dangote ni nake masa canji. Buwa ni nake masa canji. Mangal su ba farawa na Sokoto duk wanda kuka sani nake musu canji. To ni na canja muku wannan ba wani abu ba ne ba.
Wannan kuma ban
Saboda ku ƙananan 'yan canji ne a ce wanda nake masa canji.
Wannan gaskiya ne. To kaga wannan kuɗin naira miliyan 300 ne.
Ai, taimako ce. Eh.
Yanzu idan aka canzo me za a baka ka san ka a ciki?
Kuɗin Najeriya ne a ciki wanda a daina aiki da su. To abin da zai faru guda.
Wannan ake kwandana ake su dai.
Eh, wanda a daina aiki da su ko?
Eh, yanzu kuɗin nan naira miliyan 300 ne.
Eh. Eh.
Idan ka canzo mana su, me kake ganin za mu ɗauka baka a ciki?
Isani yana da daɗi.
Wannan haka yake.
Yawwa, in na ce naira 1000 ga abin da ku bani na zalunce ku.
Gaskiya ne.
Amma in kuka ɗauki ku yi min abin da zan ji daɗi ni ma ba wani laifi ba ne ba. Akwai mutanen da muke aiki da su da yawa. Ban sani ba ko wannan haɗuwar tamu da ku nan gaba biliyan 100 za ku kawo in canza muku.
Wannan haka yake. Wannan gaskiya
Saboda asalin haɗuwa ta da Mangal 1000 fara bani in canjan masa da ita. In canjan mai da ita in bashi kuɗin Amerika na ƙasar waje. Na canjo mai da canjin 1000. To mene ne a ciki ko yanzu haka za ku ga ya kira ni a wani lokaci na gana maɗan zuwa.
Allah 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 mutum ƙwarai.
Wallahi.
Yanzu abin da zai yanzu wannan a jiya canzo mana su.
Eh, ku jira nan da awa 2 yanzu ga kuɗin Najeriya.
To sa mana lamba ka saboda halin kasancewa.
Kira ba.
Dama ita kasan mu'amala ga an sa lamba normal insha Allah duk inda nake aka samu ni. Ko Kano ka je, kaf garin Kano in ka je ka zagaye Najeriya Kano ka tambaya baki dan wafa ba wanda bai san da ba.
Ikon Allah.
Mu ne masu canji.
Allah sa dai
In kuka duba kuɗin da za a yi na Najeriya, ku duba kuɗin na hadda hoto na a ciki.
Allah sa dai zuciya ka ba
Wannan gemu naka da Allah sai gaskiya.
Ba damuwa, yanzu ku jira ni sai a ji an canji kuɗin nan.
Ba matsala.
Yanzu mu jira ka nan kenan.
Eh, zan je wafa, daga nan zan je Zamfo, daga nan insha Allah.
Ya ga gashi baki amma huska shi zuciya shi
Fara wannan gaskiya ne.
Ba in fita ne.
Allah sa gemu naka gaskiya.
Ba damuwa.
Allah sa gemu ne gaskiya.
Shi wannan bawan Allah ya ce mana awa 2 ne. Kuma yanzu kusan awa ne, kusan wajen awa ne da dawa ne.
Yanzu awa 4 kenan da bai dawo.
2 plus 2 fa kenan.
Eh wa.
Dan banin kira, dan banin kira. Dan banin kira.
Ina la tun na gaji wallahi.
Your account is too low for this call. Dial *904.
Hello?
Salamu alaikum.
A'a, to mun yi magana kai ka ce awa 2 mu kusan awa 4 baka dawo ba.
Ai ko ba zan dawo ba. Sai magana dawowa ta ce kan ba ku taɓa gaina ba dan ba dawowa zan ba.
A'udhu billahi, me faru?
Ai na kuɗin ƙasa ta ne. Ni ma na anshe gona, na kwashe gona, ai kuɗin ƙasa ta ne da ko? To ni dai na anshe gona. Kawai za ku zo ku da wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah. Ya gudu kuɗin.
Nutsu nutsu eh.
Ya gudu.
Alhaji magana ka san ba. Ka san ba Alhaji ko wanda za
Ko ka san da kuma. Kada ana kuma ya gudu naira miliyan 300 kuna magana ka san.
Ko su gida ko Alhaji.